Kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa da mu a cikin wani sabon shirinmu na muhawara. To muhawara dai shiri ne wanda zai dinga duba akan abubuwa daban-daban na rayuwa, wanda a wasu lokutan kuma za mu dinga duba abubuwan da suka shafi matasa. Kuma shirin zai dinga ilmantarwa, faɗakarwa, ta wani ɓangaren kuma zai ba da nishaɗi. Mun ɗauko maudu'i wanda za mu tattauna a yau, inda za mu yi duba shin tsakanin maza da mata su waye suka fi yaudara, ko kuma mu ce su waye suka fi ruwan ido. Kasantuwar yaudara tana ɗaya daga cikin abin da yake damun matasanmu a yanzu, ko in ce yake damun ma masoya, 'yan mata da samari. Wa'innan suna ganin wannan ne suka fi, wannan suna ganin wannan ne suka fi. To ko ma dai wane ne ya fi, a yau dai za mu tantance, inda ina tare da matasa a cikin wannan zaure, kuma mace da namiji. A tare da ni akwai Hamza Kabir da kuma Shamsiya Hamza Suleiman. Da su ne za mu kasance a cikin shirin, inda za mu tattauna wannan muhimmin al'amari. Amma kafin shirin ya ɗaura, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na muhawara. Kamar yadda na gaya muku, ina tare da Shamsiya Hamza Sulaiman da kuma Hamza Kabir, da su ne za mu tattauna wannan muhimmin maudu'i da na gaya muku tun a farkon shirin. To barkanku da shigowa cikin shirin na muhawara.
Barkanki dai, Fatima.
Ai kin ga daga ganin wannan gilas ɗin na Shamsiya za a sha yaudara har a ƙoshi. Ba ma sai an yi magana ba. Ai yanda ta kafe shin nan. A'a, Shamsiya, maza nawa aka yaudara ne? Ni kan yau kan a ba mu labari. Maza nawa aka yaudara ne a wannan Najeriya tamu?
Ni dai ba zan ce komai ba.
To Malam Hamza Kabir, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
To ina fatan duk an iso lafiya.
Lafiya ƙalau, ya kuke?
To alhamdulillah. To ka ji maudu'in da muka ɗauko. Ka san shi isa na ɗauko matasa samari. Saboda ka san yanzu wannan maudu'i. Yauwa, to kamar yadda muke magana, kun dai ji maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai, kasantuwar yanzu matasa da abin da ake ta fama da shi kenan. Kin ga kamar yadda nake gani, Malam Amir Hamza kenan. To Allah kaɗai san 'yan mata nawa ne aka yaudara. Kin san 'yan makaranta sai a hankali.
Wallahi kam.
Eh, 'yan makaranta sai a hankali.
A fake da school life.
Ba kowanne ba.
A to, a dai ina son dai a dinga gaya mana gaskiya.
Ba kowa ba. Insha Allah.
Bari in fara da Shamsiya, amma ke a ganin ki, tsakanin maza da mata su waye suka fi ruwan ido da yaudara a yanzun nan da halin da ake ciki a yanzu?
Eh to, gaskiyar magana, magana za a yi babu son kai ko?
Haka ne. Anya ba za ki san kai ba.
Gaskiyar magana, ai ita gaskiya dama a bayyane take.
Haka ne.
Kuma ba ta buƙatar ado. A zahiri a kuma abubuwan da suke faruwa, gaskiyar magana maza sun fi yaudara. Saboda Fatima, kafin ki samu mace mayaudariya, ko in kika ma a cikin mayaudaran matan da ake samu ko idan kika zo kika tattauna da su, za ki ga kamar ramuwar gayya suke yi.
To akan me za ki rama dan an yaudare ki?
Sabida shi kuma namiji setin farko, musamman ma matasan da kika faɗa, irin 'yan bana bakwan nan, farkon shiga 20, 20 da wani abu.
Shi ita ce ta kawo shi kawai.
Dama su ke kwata-kwata ma wa ma zai musu aure. To amma ana ɗan wannan suwagar, ana ɗaukan wanka, ana ɗan yawo da turare a aljihu, ana fesawa, yauwa.
Sai su yaudara 'ya'yan mutane.
Su zo su gama miki daɗin baki, su kanainaye ki.
To a nan ban katse ki ba. Ke ma da kike kula sun baki san wanda zai aure ki ba da wanda ba zai aure ki ba.
To ai baki sani ba, yawanci wanda suke samu 'yan ƙasa da shekarunsu ne wanda ba su da wannan zurfin tunanin.
Tunanin?
Misali yanzu yaro ɗan shekara 20 ko 19 haka zai je ya sami yarinya 'yar shekara 15, 16. Kin ga zurfin tunaninta ba zai yi daidai da nashi ba. Maybe wata bata kai ga kammala makarantar secondary ɗinta ba, ko kuma ta kammala tana dab da shiga jami'a. Zai zo ya fara mata daɗin baki irin kaza kaza ana abota, ana waya, ta samu masoyi.
Ita kuma a nata fahimtar tana ganin ai ya girme ta da gejin da lalle akwai time ɗin da zai iya zuwa su yi aure.
Yawwa, idan karatu yake, kinga za ta ɗora burin cewa yana kammala karatu Yawwa, zai samu aiki, za a yi aure.
Ya wuce ta ai.
Shi kuma a lokacin ta yi kwata-kwata ma ba ta ma da irin tsarin da yake so a matar da zai aura. Amma dai kawai cikon lokaci Maybe ya samu wacce za su dinga ɗan chatting ko a yi waya a rage dare.
A dai dinga ɗebe kewa.
Yawwa, to ire-iren wannan sai ki ga daga ƙarshe yarinya ta yi zurfi, ta zo har wuya da son mutum.
Ta riga da ta yi nisa.
Wata ma za ki ga kwata-kwata ma ba ta yarda ta saurari wani sai shi.
Ta faɗa ruwa kusa da kada.
Ranar da aka ce fito sai ki ga ya gudu. Wani ma idan ya ga alamun ana cewa, da zarar ya ga alamun iyayen sun fara karrama shi, suna ƙoƙarin janyo shi a jiki, sai ki ga ya fara ɗauke Wuta.
Nuna kamar alamun ana son dai ya zama ɗaya. wuta.
In ta kira shi a waya ya ƙi ɗauka, in an mishi magana a chat ya ƙi mai da martani.
Ansawa.
Daga baya sai ki ga ya fara kawo uzuri, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa, wallahi bana kusa ne, kaza kaza kaza. In da yana zuwa a wata sau uku, sai ki ga ya koma sau ɗaya, sai ki ga an koma wata 3 bayan wata 3, daga nan sai ki neme shi ki rasa. Haka zalika kuma a cikin manyan ma magidantan fa akwai mayaudara. Mutum ne za ki gan shi cikakken mutum kamili, duk inda ake neman kamala dai ta fuska ta zahiri.
Lafiyarsa dai ƙalau.
Akwai ta.
Ashe kuma ba lafiya.
Misali idan kuɗin ne akwai, kin gane? Ai kin ga yawanci ana fakewa da cewa kuɗi ne yake hana aure, ko baka da kuɗin da zaka fito a yi hidima. To akwai shi.
To su Akwai komi.
Amma kuma daga ƙarshe sai ki ga ya zo ya ɓata mata lokaci, ya ja mata rai, ya tafi.
To lallai dai.
Baya kuma la'akari da cewa shi ma fa ya haifa ya ajiye. Ba sa wannan tunanin fa, sai ki ga wani ma yana da 'ya'ya 'yan matan ma a gidansa.
Kafin mu zo fannin ruwan ido, bari mu ji me Amir zai tofa, kasantuwar na ga tunda kike magana yake ta dai haka dai al'amarin yauwa, al'amarin bai masa ba gaskiya.
Bakinsa na
Tunda kin ga yanzu kin mana bayanin yaudara ne, ruwan idon nan za mu so mu ji kuma a cikin biyun wane ya fi wani. Bari mu je ta bakin Amir.
Eh to gaskiya dai dole in girgiza kai.
Gaskiya.
Saboda gaba ɗaya abin da ta faɗa duk ban yarda da su ɗari bisa ɗari ba.
Baka gamsu ba. Madalla.
A yanzu dai ana maganan yaudara, gaskiya duka biyun ne.
Oh, both side, mace da maza da mata.
Kowa yana taka nashi rawa.
Kowa na yi. Ba zan yi supporting maza ba, ba zan yi supporting mata ba.
Ba za ka yi
Amma kuma tunda ana maganan zahiri ne da gaskiya da abin da ke faruwa, ni dai a nawa ganin abin da na gani gaskiya mata sun fi.
Me hujjojinka na faɗan haka?
Hujjojina shine yanzu gaskiya ni da ido na dai ban ga na macen da zaki ce ta tsayar da namiji ɗaya ba.
Ko ta bi wancan ta bi wannan ta tsalla nan ta tsalla can.
To ai ku kuka janyo haka, shi yasa ake ajiye extra saboda ko ta kwana.
To kin gani ta yadda cewa da gaske ne kenan.
Tsakani da
To lallai Shamsiya tana nema ta binne kanta.
Ta yadda cewa da gaske ne kenan.
Tana nema ta binne kanta kan lallai.
Yauwa. Saboda haka gaskiya ni dai a bisa ga experiences ɗina,
To amma kana ganin su mazan ana samun wanda suke tsaya a iya mace ɗaya?
Akwai.
Anya.
Gani.
A? Lallai ka wannan fa shine me ake cewa example a cikin gida, ka ba da misali da kanka kenan. Wato kai ka tsaya akan mace ɗaya. Anya dai ko
A'a, ni ba ni da, amma inda zan tsaya gaskiya kan ɗaya zan tsaya.
A naka ra'ayin kai inda ka samu kawai kai zaka tsaya, baka da wannan ra'ayin na yaudara da tsalle-tsalle, ka leƙa can ka leƙa nan.
A nawa ra'ayin kenan. Ko da za a yaudare ni.
To kin dai ji fa.
Gaskiyar magana a Fatima. Kin san kamar misali yanzu abin da Amir ya faɗa na cewa da wahala ka samu mace wai ta tsayar da saurayi guda ɗaya.
Haka ne kenan.
Haka ne, amma kuma ta fuskoki daban-daban.
Yauwa. To amma wannan baya cikin salo na yaudara tunda har kin yarda da haka?
A'a. Yanzu misali, ai ba ke zaki ce zo ka so ni ba.
Zuwa suke yi?
Wani mu'amala zai da ke kawai ya ga kin burge shi, yana son ki.
Ke kuma sai ki ci gaba da kula shi.
Alhalin ke kuma kina da wanda kike so a cikin zuciyarki. Mutum ya zo ya same ki, wance ina son ki. A dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina da shi, kuma ya ce ai tun da baki aure ba, kin san wani akwai naci kamar kazar mayu.
Ya ci gaba da bi. Allura cikin ruwa ce ko? Haka suke cewa.
Mutum kuma ba za ki kore shi ba tunda an ce baka mutum baya ƙin mutum, zai ce to shikenan, mutum baya ƙin mutum, kuma in ka ɗauko alheri ka bani zan karɓa tunda ba roƙon ka na yi ba. A'a. Ana mai da hannun kyauta baya ne? Wallahi karɓa zan yi.
Kana da jin ta ko? Kana da jin ta.
Allah ne ya tsaga da rabona. Ai kin san in Allah ya kaddara abu rabonka ne, ko yana birnin Sin sai ya Wataƙila ma yana baki wannan rabon ya tafi.
Zai zo ya same ka. Amma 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 yanzu kamar misali ban katse ki ba da kike maganan cewa kina da wanda kike so a ranki. To ai in har kina da wanda kike so a ranki ba zai baki damar kula wasu ba gaskiya. Sannan kuma ni a yanda na sani in baka son namiji ma abin hannunsa baya burge ka.
Kin san mazan yanzu, Amir kai ma ka sani kuna da ƙanƙamo. Ba ku da sakin hannu.
A'a to lallai ka ji fa wai dai.
Namiji ne sai ku yi wata da watanni da shi, naira 5 bai ɗauka ya baki ba. Kuma ke maybe a cikin zuciyarki kin aminta da shi, shi kike so, kin gane hankalinki ya kwanta da shi.
An zo wurin ruwan idon dai kenan.
Mu kuma mata an san mu da 'yan buƙatu. Ita mace 'yar ƙyale-ƙyale ce.
Gaskiya.
Sai kuma Allah ya kawo wani ɗan anata shi kuma mai hannun bayarwa.
Kuma zuciya ita tana son duk mai kyautata mata.
Sai Allah ya kawo shi kuma mai kyautatawa. Maybe wancan kun yi shekara ɗaya naira 5 bai taɓa ɗauka ya baki ba. A rana ɗaya sai Allah ya kawo wani, maybe kuɗin da baki taɓa riƙewa ba ma ya ɗauko ya baki.
Shikenan hankalinki sai kaɗa ya can.
Ba haka ba ne.
Yawwa.
Ai za ki karɓa ko?
Za ka karɓa.
Idan kika karɓa to sai ki in kika nuna masa, ai ba za ki nuna masa cewa 100% ina son ka ko ba na son ka ba. A wannan tafiyar kuna yi, to sai ki ga me da shi shine mai ɗaukan nauyi.
Akwai wanda watakila wadda ya tsaya kanta, watakila abubuwan da take buƙata ya fi ƙarfin shi.
Bukatunsa. Ok, mata sukan ba maza bukatu fiye da samun su kenan.
Yawwa, fiye da yanda Yawwa. Na farko kenan. Na biyu kuma, yanzu tun da har kowane namiji ya san cewan mata ga abin da suke so, akwai wanda shi ba za ki taɓa nuna mishi cewa ba zai taɓa yadda kina son shi ba, sai ya ga bai baki abin nan ba kuma kin tsaya da shi, kin haƙura da shi.
Kin haƙura kin ci gaba.
Yawwa. To ni dai nawa fahimtar
To amma kuma lokacin ai yana yawa wannan gwajin. Gwaji sai a shekara ɗaya ana gwaji ba ko katin waya. Akwai fa wanda za ki ga ko kiran shi kika yi, kuɗin ki ya ƙare ba zai kira ba.
To sai dai sa katin ki kira?
Ni akwai saurayin da na gani sai ki ji ya ce ɗan kira ni.
Kuma yana da shi. Yana da shi.
Yana da So ba zai yi ki manne ki nace wa mutum ɗaya ki ce ba za ki kula wani ba.
Ɗan kira ne.
Idan ya tafi kuma fa. Fili ne, kowa ya zo ya baje kolin shi, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Mato yanzu idan mazan ne, yanzu ka yi shirin aure, ka tafi Kano neman mata, ka tafi Kaduna, sai a ce baka kyauta ba. Ka yi yawace yawace.
Ko an fi son ka tsaya a iya garin ku?
A'a, ina ba da misali.
Abin da yake nufi shi misali.
Oh, irin na gane. Eh.
Tunda yanzu ita ta ce idan ke na mace ce, shi wanda kike soyayya da shi, a ƙarshe watakila duk gaibu ne, ba auren ba ne.
Kwarai kuwa.
To ku yanzu adalci kenan, amma su namiji yanzu in ya zo lokacin da yake shirin auren kuma me yake nema, ya zo ya haɗu da wannan yana magana da ita, ya tara kama a ce biyar a lokaci ɗaya.
'Yan mata.
Sai a kira shi Mayaudari.
Mayaudari. Kwarai da gaske.
To.
Saboda abin da nake so ka sani shine, Amir, ita mace, zuciyar mace, ka gane, ba shi da girman da za a ce ya yi soyayya da mutane da yawa. Ko wa'annan da take tarawa akwai Namiji ai zuciyar shi reshe ce.
Amma na maza yana da shi?
Akwai rassa daban-daban da mace, kowace mace za ta zauna.
To.
Idan ya samu doguwa zai fara hangen gajera. In ya samu fara zai fara hangen baƙa.
Kuma duk suna da gurbi a cikin zuciya.
Kuma kowacce da matsayinta kuma yana son ta. Me yasa ake cewa su auri huɗu?
Fahimce ki in ce su mata kamar sun fi iya buga wasan kenan.
Eh to, kin san shi soyayya da kike ganin shi kaman game ne. Caca ce fa. Ko ka cinye ko a cinye ka. Allah, caca ce. Ko a ɓata maka rai ko kai ka ɓata, ko kai ka ci wasan ko a cinye ka.
Ko kai ka ɓata.
Game ne. Ba a san kuma inda wasan zai tsaya ba.
To amma bari in daga Amir, idan ka duba za ka ga idan aka zo fannin kamar yaudara ko ana tare da saurayi ya aurewa da sauransu, gashi nan za ka ga zantuttuka duk sun cika kafafen sada zumunta, sun cika duk ma mun ma gaji da ji. Sai ka ga duk a cikin labaran da za ka samu a kaso 100 za ka ga 80 duk maza ne suke wannan abu. Zai wahala wai ka ga yau mace ko ta kawo bidiyo ko ta kawo labarin cewa na ga saurayi na muna tare da shi.
Irin pre-wedding picture ɗin da ake.
Dan ni na sha labarai, akwai wanda kamar yadda na zauna da ku haka muka zauna da su haka aka musu. Akwai wacce ta ce har ana jibi ɗaurin auren sama suna tare, ya zo gurin ta zance komai da komai.
Ok, ita wata budurwarsa ce.
Akwai kuma wadda da ita aka je aka yi komai, aka haɗa lefe, aka yi waye, za a kawo lefen gidansu ita a nata tunanin, amma aka karkata aka kai shi wani gida.
Aka kai wani gida.
To duk irin wa'innan abubuwan menene yasa da zaki ga kuma yanzu ƙarfin yaudarar misali na maza da zaka ga har sai wai ya ja ya kai ƙarshe.
Har lefe.
Har lefe an kai ƙarshe, ko kuma mutum har ya san fa yana ta planning aure da wata, kuma ke yana nan yana tare da ke. Yanzu kamar wanda za a ce ana jibi za a ɗaura mai aure, ai ita kanta ma zarewa ta yi, haukacewa ta so ta yi, saboda ta ce a shekaran jiya jiyan nan muna tare, yanzu kawai sai in ga wai gashi a gurin dina. Faɗi take ku duba min kai, ba fa shi ba ne ba, ba shi abin kanta ya kulle. Me yasa kuke irin wannan abu?
Eh to, yadda dai Shamsiyya ta faɗa ne dai. Yawanci watakila yanzu duk namijin da yake da wacce zai aura, sai kuma kwatsam ta zo ta ga cewa ai gashi nan ba ita bace. To dole watakila a zurfin binciken shi, watakila sai a ta ƙarshe ya gano cewa an samu matsala wanda shi ya san in aure zai yi ba zai iya zama da ita ba.
To amma abin da nake so, me yasa in ka gano tun farko ba auren mace za ka yi ba, ka zame tun wuri ka barta, ba sai ka mata illar da abin zai zama wani iri ba?
Eh to Akwai wani lokacin da binciken yana ɗaukan lokaci.
Akwai lokacin da ba za ka san wani abu ba a tattare da Ba course ba ne, amma akwai abubuwan da basa fitowa sai ta ƙarshe.
Course ne? Eh? To.
To kuma yadda ta faɗa, tun da yanzu abun an ce ba cin amana ba ne.
Sai ka gama zurma mace soyayya shekara 6, 7, 10 sannan shi ne.
A shida bakwai wake shida bakwai.
Haka ne, abu za ki ji sun rubuto labari, shekaran mu 7, shekaran mu 6 muna ta soyayya,
Sosai, amma kuma
To gaskiya duk wanda ya yi shekara shida bakwai ma yana soyayya, duk abin da ya faru da shi gaskiya kamar ya ja ma kanshi.
ƙarshe ya je ya auri wata. Shi ya jiyo. Shekara nawa kake ganin ya kamata a ce daga mazan har matan sun yi in ba auren za a yi ba, ke kanki ki gane ki janye ko shi ya janye?
An taƙaita soyayya?
A kai naka fahimta, shekara nawa kake gani ya
Kai, ɗaya in yayi wuta, biyu.
Ɗaya yayi wuri ai baka gama, a ɗaya ma ai baka gama gane halayen mutum.
To ai akwai wani abun da na karanta da aka ce abun da mutane ba su gane ba yanzu, sai a yi ta soyayya soyayya da nufin wai ka gane wa za ka zauna da.
Ƙarshe ba a gane komai.
A ƙarshe kuma ko shekara 100 za ka yi da mutum, akwai wa'anda ba za ka taɓa ganewa ba sai ka shiga cikin auren.
Akwai masu ɓoye halayya. Sosai.
To kin ga ba amfanin ɓata lokaci kawai in dai ka san ka shirya, ka san niyyarka a tsarkake take.
Mutum ai sai
Yanzu kana son ka ce macen da duk ta shekara 2 da namiji ko ɗaya da rabi haka zuwa 2 ta ga ba wani alamun motsi ta bar shi kenan? Ba auren ta zai ba?
Gaskiya ta tafi.
Gaskiya ko ni ina goyon bayan wannan.
Gaskiya ta tafi. In bata tafi ba kuma duk abin da ya biyo baya kin ga in ta rubuta saƙo a comment section aka ce an cika maza na yaudara.
Ita ta jiyo?
To kin ga
Amma ka san fa haka zaka ga suna da daɗin baki da wa. Bari dai mu je hutu. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na muhawara wanda yake zuwa muku daga nan Tozali TV da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace.
A wani abu ne ake karyawa ba tare da hannu ba?
Dankali maybe.
Nama.
Ƙafa.
Misali alkawari.
Ai mun guda mata.
Shirin Mudara shiri ne wanda ake haskawa a gidan talabijin ɗin Tozali TV. Shiri ne mai nishaɗantarwa da ma ilmantarwa, yayin da ake tambayoyi masu ɗaure kai kuma kazalika ake neman ansa daga wajen mutane.
Wani abu ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Bai taɓa kai kwana 40 ba, wannan mutuwa ne.
Aljani ne.
Sauro.
Ba kunkuru ba ne kuwa?
A'a, sai aljani.
Shi wannan shirin Mudara shiri ne wanda ake haskawa daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma a duk ranar Litinin. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin namu muhawara wanda yake zuwa muku daga nan Tozali TV. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to ba mu riga da mun yi nisa ba, ko in ce mun ma dai yi nisan tun da mun yi rabi. Muna kan maudu'in mu ne da muke tattaunawa akan shi tsakanin maza da mata. Su waye suka fi yaudara da kuma ruwan ido. A tare da ni dai akwai Shamsiya Hamza Suleiman, akwai kuma Hamza Kabir, da su ne dai muke ta tattaunawa a cikin wannan guri. To barkanmu da dawowa.
Barkan ki dai, Fatima.
Yauwa. To kafin mu je hutun rabin lokaci a Amir muna magana na cewar zaka ga mutum yana ta jan mace har ya zamana an kai gejin da za a sai an ya ja ta irin tafiya ta yi nisa, sannan kuma sai a daga baya ta ga ba ma ita zai aura ba. Wanda har kake ba mu misalin cewa in ya zamana cewa ka haura shekara 1, 2 da namiji ba bai aure ki ba, to ya kamata ki bar shi. To amma akwai mazan da suke zuwa da uzurin cewa suna gini, da uzurin cewa ai akwai aikin da nake jira zai zo, da uzurin cewa akwai wani ɗan abu da nake jira kaza kaza da sauransu. Sai ita kuma mace sai kaga ta lari da wannan hujjoji da ya bata na cewa ta ɗan jira shi. Wani da kukansa da hawaye da roƙo da waye zai roƙa ce dan Allah nan da shekara 1 ko nan da shekara 2 na yi settling sai mu zo mu samu mu aure. To kana ga irin wannan uzurin ma mata su daina karɓar shi, shi ma yaudara ce?
A'a, shi yasa na ce ai in yayi wuta shekaru 2. Yanzu idan wanda ya ce yana so ya aure ki, ya zo kuka ga kamar kun yi shekara 1 a misali, kuma excuse ɗin shi na farko shine yana gini. Sannan in ya kai ki ginin, kin gani, kin tabbatar.
Kin gani? Ana kaiwa fa kuma ba gaskiya ba.
Wani sai zai nuna ma kango ko ya ce ga gidan nawa nan.
Wani ma zai A'a, ke dai in aka ce dai namiji a dai bar magana kawai.
Ya gaisa da maginan kuma. Nawa aka yi?
Eh to gaskiya dai.
Wato kai kana ganin in ya kai ta shikenan zancen ya ƙare?
A'a, ai akwai mutual understanding ma tsakanin ko families a misali. Idan iyayenki sun san cewan ga wanda zaki aura, ko da ba dole sai ke ba, tunda gaskiya dai zai iya ya je ya nuna miki gini, maybe masu gina abokanan shi ne, ya je duk ku gaisa da su ki zo a ƙarshe ba nashi ba ne.
Sosai.
To za ku iya ko da cikin tsakanin iyaye ne a haɗu in akwai tabbatacciyar abun nan fahimta tsakanin cewan Da gaske ga abin da yake hana shi auren. So har da dai haɗawa da iyaye gaskiya. Saboda a ce ku biyu ne kaɗai, to dole dama za ki iya juya shi, zai iya juya ki.
Kuke cikin maganar?
To amma yanzu ban dai ga yanda za a yi a ce a misali kuna tare da namiji, sai bayan shekara ɗaya ya ce miki shi ga abin da yake riƙe shi nan ba, kuma iyayenku sun san juna, ana ko da ba ma wuri ɗaya ba ne ba, amma misali a ce ana haɗuwa masallaci kala wannan, babanki da baban shi sun yi magana, baban shi ya riga ya faɗa ma babanki cewa ga fa abin da yake riƙe shi nan. Kin ga wannan ai bana tunanin an taɓa case ɗin da aka haɗu tare da uba aka abun nan a ce an yaudara ya.
A ce a yaudara ta shiga. To hakan zai iya ba aka zai iya faruwa. Akwai wanda zaka ga na gaya maka nan fa akwai wanda har lefen ma an haɗa fa da ita.
Amma kuma har hayan iyaye ana yi.
Eh.
Ni kam zan baki wannan labarin saboda course ɗina ce abin ya same ta. Tana ta ce mana bikinta me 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 har an fitar da anko an kawo lefe. Kin ga ƙarshen magana kenan ko? Biki ina jin bai fi sati 2 ba. Kawai sai ya ɗauke ƙafa, idan ta kira shi a waya baya ɗauka. Ta kai ta kawo ma yayi blocking ɗinta.
A'a.
Sai dai in ta kira da wata number za ta shiga, amma number ta yauwa ya rufe.
Ya rufe.
Ta WhatsApp ma yayi blocking ɗinta. Daga ƙarshe sai ƙanin da ke babanta ya rasu mahaifinta. Ƙanin babansu sai ya tafi kasuwa. Inda yake kenan ɗan kasuwa ne shi mutumin. Ya tafi kasuwa ya same shi sai ya ce eh wallahi dama yana so ya zo ya same su.
A'a.
Yana so ya ɗan je Dubai ne wasu harkokin kasuwanni ne meye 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 a bashi wata 3.
Kai kai.
Sai ya ce to amma ai gwanda a ɗaura auren in ya so sai ta zauna a gida. Idan ka tafi sai ka da in ka dawo sai ta tare.
Wannan ma duk ba yi ba.
Kina ji? Sai ya ce a shi yana yi kuma yana ciccin magani.
A'a.
Bayan an gama aka bashi wannan uzurin, ashe babu wata Dubai da ya tafi. Sai bayan kwana 3 da yin abun kawai sai ya kira shi ƙanin mahaifin nata a waya. Sai ya ce dan Allah ya haƙuri, shi fa gaskiya auren nan ya fasa. Menene dalili, me taimaka ko wani abun ka ji an ce ta ya ce shi kawai ya fasa kuma lefe su riƙe.
To.
Haka yarinyar nan ta dinga ciwo. Ta rame in gaya miki kamar wacce ta shiga wani iftila'i, daga ƙarshe haka dai magana ta tsinke ta lalace.
Za ta yi. Ibtila'i ta shiga mana babba ma kuwa, babban ibtila'i.
Ni gaskiyan magana a yan Fatima, abin da zan iya cewa shine namiji fa ko gaskiya ni wallahi ko uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai. In dai akan mace ce, mace ta zo ta same ni ta ce ga ƙaninki yana so na. Yaya zan ce gaskiya ban sani ba.
Wato dai ke ba za ki shaide shi ba kenan.
Ba zan ba da shaidar shi ba, zan ba da shaidar shi dai a wani abu wanda na san tarbiyyar gidanmu ce ba za ka yi ba, amma yaudara gaskiya ba zan yi shaida ba.
Mm.
Allah ya gani. Saboda ai akwai wata antina ƙanwar mamanmu ce ta ce wallahi namiji tun yana ƙarami ya iya yaudara.
Wato ba ta inda za ki kyautata namiji zato. Mm.
Na rantse idan ɗanta ya mata laifi, Arif ɗanta bai fi shekara 10 ba, ta ce tun saboda idan suna son ma abu a gurinki sun iya ƙaryar da za su zo same ki, umma kaza kaza su lauya zance.
Mm.
Ta ce to ku tun kuna ƙanana kuke koyan yaudara.
Wato dai su duk kina son ki ce yaudarar maza follow come ce kenan.
Ai tun suna ina jin a gumin iyayen maza suke samu.
Suke shaƙa. Wai Allah.
Sabida kin ina so in gaya miki wani abu, kin ga tun daga samartaka yaro ƙarami yanzu kamar irin su Amir ɗin nan.
Mm.
Kin ga su ma suna da nasu irin salon yaudara.
Mm. Ko?
Idan suka ƙara aure yaudaran mai mata ma nashi daban ne da na saurayi.
To fa abin grade grade ne.
Haka na dattijai ma, dattijai su ma sun iya nasu salon yaudara.
Mm.
So abun mataki mataki ne, kuma sannan maza da farko sai sun fara karanta ki irin kalar yaudarar da wannan ya zo miki da shi.
Mm.
Misali yanzu wannan Amir ɗin irin yaudarar da zai mun ba irin ta zai miki ba.
Kina ta misala da ni kuma ba mayaudari ba ne.
To ai kai ne a tsakiyar mu, kai ne namiji ko?
Ya ce kai shi ba mayaudari
Sai ki ce misali maza.
Sai bari ma in gyara zama, sai sun fara fahimtar ɗabi'arki.
ba ne ba. Mm.
Wace ce ke? Ke mai saurin fushi ce, mai faɗa ce, mai haƙuri ce ke, 'yar boko ce ke, ko kuma yanayin ki dai gaba ɗaya kin gane?
Mm. Mm. To amma kin sani akwai abun da yake faruwa da mata, sai ki ga wai mace an yaudare ta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ina mamaki.
Sannan sai su san yadda za su shigo.
Shin yauwa abun nan ina salon dai da aka zo da shi kusan sukan dai zo da salo iri ɗaya gaskiya yawanci.
Mhm.
Me yasa an miki na farko kuma duk sai ki ga baki hankali ba, still kina ƙara kyautata zato a kan wani?
To ai dalilin da ya sa haka shine ita mace kamar yadda na gaya miki zuciyarta ƙarama ce kuma tana da saurin yadda.
Mm. Mm.
Yawancin mu mata muna da saurin yadda.
Mm.
Mutum ne zai zo miki yana karkata wuya.
Mm.
Da farko zai baki lokacin shi 100% kamar da gaske. Sai ki fara tunanin ko kin shawarci wata ƙawar za ta ce ai ki bashi dama, ba a sani ba, tunda ba a sanin macito. Kuma kin ga zato zunubi.
Me yasa idan zaki shiga ba kya yin taka tsantsan ke ma wurin shigar? Idan kika tashi gaba ɗaya sai ki afka gaba ɗaya.
Kin san akwai masu Ai matan ma kala kala ne.
Sai a tafi saƙon tenuwa.
Akwai Kin gane, akwai mata in gane kashe na soyayya wanda su rayuwarsu gaba ɗaya a soyayya suke shi Su ne masu wahala.
Ai kuwa gashi ana ta kashe su.
Akwai kuma wanda ko in ka zo sannu da zuwa, in baka zo ba a sauka lafiya.
Duk a sauka Lafiya.
To akwai irin waɗannan. Kuma sannan kamar yadda na faɗa a baya cewa ita fa soyayya da kike gani, ai yaudara da kike gani, ramuwar gayya ce.
Ni wannan ne tun farko kin san ban karɓa ba.
Idan yanzu kamar misali da kike maganar wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, sai ki ce to tun daga baki ɗaya kin ga zaki musu kuɗin goro, ki ce mazan ma gaba ɗaya mayaudara ne, ni ma na san irin salon da zan zo da nawa.
Sai ke ma ki je ki yaudari wani.
Sai ki ga shi ma yaudarar ta shigo.
Yanzu misali bari in tambayi Amir, kai kana ganin cewa idan ya zama cewa kin faɗa cikin yaudara ko an yaudare ka ko an yaudare ki, kai kana ganin ya kamata a ce ka rama kai ma akan wani?
A ina, ko kaɗan. Ai kamar yadda kika faɗa ne. Maimakon ramako, next abin da zaki shiga sai ki san ta yaya zaki shiga.
Kai taka tsantsan.
Kai taka tsantsan. Ka koya, shi yasa ai a rayuwa in kai making mistakes kana koya daga abubuwan da suka faru. So idan an yaudare ka na farko baki koya ba, kuma next time kika ƙara shiga abin da ya faru ya ƙara faruwa, baki ƙara koya ba kika ƙara shiga. Kin ga to ai ba za a yi blaming kowa ba sai ke.
To ai ni Fatima, abin da na so ma ki tambaye ni shine ta yaya ake ramuwar gayya, shine zaki fahimci abin da nake nufi.
Ai duk da aka ce ramuwar gayya na gane me kike nufi ai.
Shi ita ramuwar misali yanzu kuna maganar cewa a dinga taka tsantsan. To ai duk a cikin yanzu misali an yaudare ki. Sai kika ce kin daina soyayya, amma kuma mazan ba su daina zuwa wurin ki ba.
Ba za ki daina ba. Ba ki daina ba, taku za ki canza.
To ai a iya taku misali ba shine kaka zurfafa ba, kaka zura jiki har wuya ko? Shine iya takun ko misali mutum ya
Amma akwai wacce fa za ta nuna ta zurma jikin ba, kuma ba wai fa ta zurma jikin ba ne. Shine abin shi takun daga cikin zuciyarki za ki iya shi. Za ki iya zurma jikin fa gaba ɗaya, amma fa ba wai kin shiga ba gaba ɗaya ne Kawai ina yana abun nan da ake cewa in ta yi ruwa rijiya, in ta yi wari masai.
A baɗini ba ki shiga ba. Je ka da halinka. Yawwa, in ba ta yi ba To ai shi ɗin ne Shi ɗin ne ai kamar raba kafan ai.
Shi ya kamata, eh.
Shi ne raba kafa.
A'a, A zahiri ba za a gane fa kin raba kafan nan ba. Da haka matan suke yi fa, ba za a ke yin ɗaya biyu ukun nan ba.
Shi ne abin da nake so ki fahimta. To amma misali in kika tashi raba kafan ai misali ai ba da mutum, misali wannan ya zo.
Ba za a gane ba.
Wani lokaci ai kin ga baki zaki ce wa mutum zo ba. Akwai wanda shi Allah ya yi shi yana da ya zan ce farin jini, kowa zai zo kowa to kin ga ba za ki kori mutane ba. Idan wannan ya zo, sannu da zuwa. Kina bin sa a hankali, kina iya takunki. Gobe ma wannan ya ƙara zuwa, sannu da zuwa. Nan ma duk ba A'a, to.
Lallai kam fa ke kin zama mai ansar baki kenan.
Kuma ai raba ƙafa ba shi ba ne wai ka ansa wannan
Ka ansa Ita ba ta gane.
To yanzu mutum ya zo kawai sai ka cikule ka ce a'a.
Za ka iya raba ƙafa da mutum ɗaya. Za ka iya raba ƙafa da mutum ɗaya.
Ai abin da
Wannan idan ya zo yanzu.
To kuma shi mutum ɗaya in ya yaudaran kuma ya tafi fa.
Ai bari ki ji abin da maganar da muke yi yanzu, kamar ana maganar neman hanyar ya za a yi a magance. Yanzu misali an miki, an zo an tafi. Idan wani ya zo, ba wai ƙarara ma za ki nuna masa kina da ciwon wani a jikinki ba ne. Ba za ki nuna ba, za ki sake jiki ki nuna cewa amma ke kin san ciwon jikinki. Kuma kin san menene yauwa.
Kin karɓe shi hannu biyu.
Za ki saki jiki, amma sakin jikin da zaki ko ka tafi ma oho ciwo ba zan ƙara jin ciwo na biyu ba. Wannan ɗayan da aka mun ya isa.
Ya isa.
To amma ba sa yin haka.
Kuma ba zan yi abin da ya sa aka
Amma kuma kai a zahirance ma ba za ka san ina da ciwon wani ba. Cewar wani ya cutar da ni ba ka sani ba. Zan nuna ma zuciyar ta a free take, komai da komai za ki saki.
To abin da nake so
Ba kuma kowacce ce take iya buga wannan wasan ba. Shine matsala.
Amma kuma kin san ita zuciya wani lokacin wani abu ne wanda za a iya cewa wawiya ce.
Ba ta da ƙashi ko?
Duk yadda kika fara sabo da mutum, duk mutumin da kika yi wata ɗaya, wata biyu, akwai sabo.
Musamman ta mata. Akwai wanda ko shekara ta yi ma wani sabo fa. Ko shekara kika yi.
Akwai wanda za ki ga yana da sabo.
Zuciyar da iri-iri ce kawai.
Ko hanya ce kullum kina wucewa kuna gaisawa, ran da ba za ki sai ani ko ina wane ko ina wancan nan da nake gani, kin gane sabo. Ko da dabba ma akwai sabo.
Gaskiya.
To a wannan yauwa an samu sabo, an shaƙu, ko da babu soyayya sai kiga soyayya ita ma ta zo ta shiga.
Bijiran ake samu a shekaru mutum ya shiga. To bari mu ɗan taɓa ruwan ido kaɗan mu bar wannan ƙyal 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 kin tsaida ido guri ɗaya.
Eh to gaskiya shi ruwan ido.
Bar tsaya Amir yi magana. Dan Amir ya je ma yake bari Shamsiya ta cinye wannan muhawarar ta.
Ruwan ido dai gaskiya ko Shamsiyya ta yarda ko bata yarda ba, mata sun fi.
To Amir yi magana.
A haka kake ganin mata sun fi ruwan ido?
Sosai.
Na ga mazan ma fa yanzu ba a bar su a baya ba. Da za ka ji ana cewa mace ta cika ruwan ido, dan yanzu kusan da abubuwan da mata suke na ga maza kamar duk sun ƙwace ba.
Kamar mene?
Eh, da yawa da yawa ga su nan barkatai, ba za mu lissafo ba dai.
To ai ni kan na
Bari ya faɗi hujjojinsa.
In dai aka zo ta maganar ruwan ido yanzu, kamar yadda kika faɗa ɗazu ma da nake son faɗa na manta. Da take cewa kana son wani sai wani ya zo wanda ya fi shi maka hidima. To kenan ba ma shi ɗin kake so ba kenan, abin da shi hidiman da ɗayan yake maka kike so kenan.
A'a.
Hidimar ce kuke so gaba ɗaya.
Ai ba wai ka koma masa ba ne. Ka gane? Kyautatawar nake magana. Shi wannan ɓangaren kyautatawa ne ai. Za ka ba shi dama, misali mutum baka roƙe shi ba. Yanzu misali kawai muna fita yanzu daga studio sai in ce, "Amir, ga wannan 5,000 ɗin ka sha ruwa," ba ka karɓa ba?
Zan karɓa.
Kuma za ka ji daɗi. Kuma kullum ka zo za ka dinga ina Shamsiyya ta kyautata mu.
An gama. An gama.
To amma kuma ai ban ce a hakan yanzu ina da wata ba.
To a ce kuma ga kuma a biyo da kyakkyawan kalamai su biyo baya.
Kuma maybe a can ɓangaren ba kya samun wa'innan abubuwan. To Allah ya kyauta. Shamsiyya, a ba maza da mata shawara.
To ni shawara guda ɗaya da zan bayar shine a ji tsoron Allah. Kawai shi ne.
Gaskiya in aka sa tsoron Allah a komai kam.
Tunda kowa ya yi daidai fa ya sani, kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani.
Gaskiya haka ne. To Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muhawarar tamu ta kasance ta yau. Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, haka zalika kukan kurciya jawabi ne. Kuma mu dai manufar mu har kullum da kuka ga mu a nan ita ce mu gudu tare mu kuma tsira tare. A madadin ni da na shirya na gabatar, Fatima Abdullahi Nuhu, da kuma abokanan muhawara ta Shamsiyya Hamza Sulaiman da kuma Hamza Kabir, muke cewa sai an jima.